Yau fa zazzafan rikici aka sha a majalisar wakilai da kuma majalisar dattawa ta Najeriya, wato Senate da kuma House of Rep, a yayin da Sanata Barau Jibrin ya tashi yawa Akpabio wankin babban bargo, kuma duk dai akan wannan maganar ta harin da Donald Trump yake shirin zai kawo Najeriya akan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Ta yana za mu fara? Bara mu fara ta majalisar dattawa. Sanata Barau Jibrin ya fuskantar cewa fa Akpabio na tsoron Donald Trump, a yayin da ya fara cewa fa zan amfani da wannan dama na ƙaryata labaran da ke yawo akan cewa na zo na ƙaryata Donald Trump a social media, ni ban ƙaryata Donald Trump ba, sannan kuma ni ban shigar da 'yan sanda da kuma DSS petition ba, bla bla bla. Nan take Sanata Barau Jibrin ya tashi fa kamar dama jira yake. Ya ce masa ba ma son fuska biyu. Tsoron Donald Trump ɗin kake? Ba dai ku ji kaɗan daga cikin furucin da Barau Jibrin ya bashi.
Don't be scared. I can see.
I said
I'm not scared of Trump.
A yayin da ce masa idan ka kana jin tsoron faɗa, ni zan faɗa da bakina.
Nigeria is a sovereign nation. I'm a parliamentarian. I'm a deputy president. I can speak on behalf of Nigeria. I'm not scared of Trump.
But do not allow others to speak for you.
Don't be scared of Trump. You can say your mind about Trump.
Get something. Get Get something.
We are a sovereign nation.
But get something. Don't allow. I will say, should I say?
We're not scared of Trump.
I will say, but then listen.
We are a sovereign nation.
Ba ma tsoron Trump.
I can only say what is discussed.
And he saying lies about our country. And he saying about our country is not correct. And we have the right to dispute what he said.
Clark.
A yayin da ce masa idan kana tsoron Trump ne fa, ni zan faɗa da kaina, ni ma ai ɗan Najeriya kuma ni ma deputy senate president ne. Na ce Donald Trump ya yi ƙarya a ƙasar mu, dole mu fito mu ƙaryata shi. Asali kamar wasu ne suka yi yaɗa labarin ƙarya da cewa shi Akpabio ya je ya ce yana ƙaryata Trump. Ne ke cewa shi bai ƙaryata Trump fa, wanda ran Barau Jibrin ya tashi fa ya ɓace ke bashi martani. A yayin da Barau Jibrin ya ce ni ɗan Najeriya ne kuma deputy senate president ne, don haka Akpabio kuma ba ka faɗa ko baka faɗa ba, ni na faɗa da cewa Trump ƙarya yake yi. Ya ce masa nan tsoron Trump kake yi faɗa, shine Akpabio ya ce shi ma zai iya maimaitawa, amma ba hurumin shi bane bai ba Trump martani, hurumin shugaban ƙasa ne. Ta dai ɓangaren a majalisar wakilai kamar su ma rikici aka shafa, bara ku ji.
Eh, my problem. Eh. No.
Honorable Akala, move your motion. You are protected.
Kuma su ma dai kusan a wannan topic ɗin ne fa aka sha wannan rikicin. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah samu dace.